أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا.
تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, kuma ina rantsuwa da wato masaukan taurari. Mawaqi'in nujum, wurabin da tauraro ke sauka yake limewa, shine mawaqi'in nujum. Wannan kalma fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, jumhurin masu tafsiri sun tafi akan cewa la ɗin nan tana zuwa ne don ƙarfafa magana, mazida littaukidi wa taqwiyatil kalami, don ƙarfafa magana ta sauka, kamar yadda Allah madaukake ce li Allah ya'lama Ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, ai li ya'lama Ahlul kitabi ne. Nan ma kuma yana ma'anan kenan fa uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da wato mawaqi'in nujum, wato masaukan taurari. Abin da zai tabbatar da haka shine faɗin wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Lalle fa shi wannan wato wani rantsuwa ne inda kun sani, lalle rantsuwa ne wanda yake mai girma. To Allah yana rantsuwa kamar yadda muka gabatar a baya da abin da ya ga dama cikin halittunsa. Ya rantsuwa da rana da wata da taurari da ababai da ya ga dama yake rantsuwa. A wannan karan kuma ya rantsuwa da wato guraben da taurari ke sauka. Me yasa Allah ya rantsuwa da taurari? Kuma ga ayar tana magana, za a zo a hada da bayani akan Alkur'ani mai girma. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, sai ya ce innahu laqur'anun karim. Lalle shi wannan littafin da ake karantar da ku, lalle alqur'ani ne wanda yake mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka. Fi kitabin maknun, a cikin wannan littafi wanda yake tsararre, shine Lauhil Mahfuz. To alqur'ani mai girma, bayan rantsuwa da taurari, Allah ya ba da ansa da cewa ga matsayin alqur'ani. Shine malumma masu tafsiri suke cewa akwai alakar qur'ani da taurari ta wani ɓangaren. Taurari a sama ana samun shiriya da ita, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Alqur'ani kuma ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kenan taurari suna shiryar da mutane alhidayah alhissiyya, alqur'ani kuma yana shirye da mutane alhidayah alhissiyya wal ma'nawiyya. Taurari suna shirye da mutane hidaya ta gani zahiri. In kuna tafiya, in taurari na kaza na ɓangare kaza, to kenan kuna fuskantar gari kaza ko kuna fuskantar sashi kaza. Wannan ana ganewa ga waɗanda suke da ilimin wato sanin tauraro kaza ga ɓangaren da yake. Wannan shi ake nufi da wato shiriwa da mutane suke samu da taurari, amma ba shiriwa da ake masu amfani da ilimin taurari wai don sanin alkhairi ko sharri ko me zai zo ko me zai za a rasa. To gaskiya wannan wuce iyaka ne. Allah bai taurari don wannan ba, domin duk abin da yake ɓoye wanda ba a saninsa a haka sai ta hanyar wahayi, to a barwa Allah da yake saukar da wahayi din, mu ba a nemi mu da shishige ba. Sai Allah madaukake ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Lalle wannan rantsuwar da Allah ya yi rantsuwa ne mai girma inda ku bayi kuna lura. Innahu laqur'anun karim, lalle wannan shi littafin alqur'ani wanda yake mai girma, Allah ya saukar da shi ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam da iliminsa, ba kamar yadda ku kuke ɗaukawa mushrikai kuna cewa Qur'anin nan bokanci ne ko Qur'anin nan sihiri ne ko kuma wato waƙa. Shine Allah ya ce fi kitabin maknun, a cikin kitabul maknun, wato littafi ne wanda yake tsararre, shine Lauhul Mahfuz. La yamassuhu, ba kowa ne zai taba wannan Qur'anin ba ko wannan wurin ba, illa almutahharuna, sai tsarkako. Wannan la yamassuhu ɗin nan imma ya zamanto sifa ce na wato wannan alkitabul maknun din kenan, ba wanda zai shafe shi illa almutahharuna, sai waɗanda aka tsarkaka su na mala'iku, an tsarkaka su daga sabon Allah, balle kuma a ce an yi shirka. Wannan su ne shine fassara na wato mafi yawan malamai. Wasu kuma suka fassara da innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, ma'ana alqur'ani ne ba wanda zai taba shi sai tsarkake, ma'ana wato tsarkake ta fuskar imani da ta Allah, ba mushrike ba. In mai imani ne ko ba da alwala yakan iya taba Qur'ani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hanin a tafi da Qur'ani ne garin mushrikai, garin kafirai, don kar su taba ko. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yusafara bil Qur'ani ila ardil adu makhafata an yanalahu al adu. Ba Annabi ya hana a tafi da Qur'ani garin kafirai don kar su taba shi su wulaƙanta shi. Amma mai imani fa, mutum musulmi mumini, zai iya taba Qur'ani bai da alwala? Eh, zai iya tabawa. Don me yasa? Don shi ba najasa ba ne. Almu'minu la yanjus, mu'mini ba najasa ba ne. Amma karatun Qur'ani ba alwala, wannan duk malamai jumhuri al'aimmal arba'a da sauran sun haɗu cewa zaka iya ka karanta Qur'ani ba alwala, zaka iya karanta Qur'ani ba alwala. To ya taba Qur'ani ba alwala, nan ne suka rabu. Wasu suka tafi a musulmi ba za a raba shi da Qur'ani ba, littafi ne da yake buƙatar wato karanta shi. Idan ka ce sai ka yi alwala, wani don gandan alwalan ma zai ce to bari tunda sai na yi alwala bari in bari ma sai, to kaga sai ya nisanci Qur'ani. Amma idan aka ba shi daman kana da alwala baka da alwala za ka iya karanta Qur'ani, to sai kaga kullum yana lazimta Qur'ani ko kuma yana tafiya da shi. Idan alwala ta warware fa, yanzu kana da Qur'ani a jihunka kana tafiya, in alwala ta warware, in aka ce ba za ka ɗauki Qur'ani ba alwala ba, sai ka cire ka ajiye a wajen kenan, ko da ba ruwa sai dai ka tafi ka je ka nemo ruwa ko kuma ka yi taimama, ala qawli man yujizu zalik, sai ka ɗauki Qur'ani bayan ka yi taimama. Saboda saukakewa al'umma, Allah bai kuntata al'umma ba, ba za a kuntata wa mutane cewa ba za su taɓa Alqur'ani ba sai da alwala ba. Matsala da za ta taso shine taɓa Alqur'ani ga mai janaba ko mai haila, yaya wannan? Wannan ma an yi kai kawo, babu dai dalili na hadisi ingantacce karara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace mai haila kar ta taba Alqur'ani. Sai dai malamai na mazhaba sun dubi wato yadda za a girmama Alqur'ani. Qur'ani abin girmamawa ne ko? Saboda haka suka ce kar mutum mace mai haila ta taba Alqur'ani. Wannan fatawansu ne. Al'a'immal arba duk fatawarsu ta zo ɗaya akan mace mai haila kar ta taba Alqur'ani. To amma sai sauran malamai suka ce kamar Qur'ani da taba shi ga mace da namiji matsala ce wacce take abu ne wanda wato ba boyayya ba. To yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ta tsawatarwa ba akan haka? Sai hadisi guda aka samu wanda kuma shi ma wato bai tsaya da kafansa ba. Inni la uhillu alqur'ana li ha'idin ko wala junub, ban halartar da Alqur'ani ga mace mai haila ko mai janaba. Wannan hadisin bai inganta ba. Sai kuma wannan risala din wanda na abin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika, a ciki an rubuta cewa wa Allah ya masal qur'ana illa tahirun. Wannan kuma an kawo shi mursal ne. Duk dai in aka taɓo nan zaka ji akwai wata magana akai. To menene mafita game da taɓa Alqur'ani? Idan mutum yana da janaba, kare ce zai ɗauki Alqur'ani ya karanta, amma zai iya karanta ayoyi a kansa haka, musamman don neman tsari da makamantansu ko don kafa hujja. Yana da janaba suna niqashi, zai kawo adilla da ayoyi da hadisai ko fa in tanaza'tum bi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul, zai iya karantawa. To mace mai haila fa za ta iya karanta Alqur'ani, karatu za ta iya karantawa.
Amma ɗaukawa fa, shine malamai suka ce yadda a'imman nan suka tafi haka, suka ce to idan mace mai haila tana so ta ɗauki Alƙur'ani, ya zamanto ko wani yanki ne, ba Ƙur'ani cikakke ba, wani juzi ɗan kaɗan haka za ta iya ɗaukawa, wannan ma ta buƙatu, saboda kar haddanta ya zube a kwanakin da za ta yi na al'ada, ba za ta yi muraja'a ba, karatunta zai zube, ko kuma za ta shiga musabaka ko za ta shiga jarrabawa, karatunta tana so ta jaddada. In an ce ba za ta ɗauka ba, za ta samu matsala a nan. Tunda ba mu da dalili ƙararre wanda ya nuna cewa haramun ne qat'an, to za mu ba ta dama ta ɗauki Ƙur'ani juz'i ta karanta wurin da take so ta karanta. Ina fata an gane. Matsala ce da ake ta tambaya, ya ɗaukan Ƙur'ani. Duk wannan malamai da suke cewa ba za a ɗauka ba, ba don komai da suke tsanantawa ba, sai don wato mutunta Alƙur'ani, ganin kiman Alƙur'ani, da kuma wannan yanayin da take cikin na rashin tsarki. Wasu mata ba kamar wasu mata ba ne, kun sani. Wata in tana al'ada ma, in ta zo, wallahi zuciyanka ma zai tashi, ita gaba ɗaya tana karni. A wannan yanayin ta a ce za ta ɗauki Ƙur'ani, kaga akwai abin dubawa. Wata kuma masha Allah ga ta nan. Saboda haka ba za a ce gaba ɗaya za a hana ba, illa in juzi'i ne za ta iya ɗaukawa. Amma cikakken Ƙur'ani in ba ya zama ta buƙatu sosai ba, to mace mai haila ta nisanci Alƙur'ani cikakke. Ina fata an gane. Ni ina tare da wannan janibin, na tsaya ne a tsaka-tsaki, ban je gaba ɗaya wajen masu cewa eh za ta ɗauka kai tsaye ko yaya ba, ban kuma je kan cewa ba za ta ɗauka kwata-kwata ba. Wa kazalika ja'alnakum ne ummatan wasata. Allah ya sa mu dace. La yamassuhu illa al-mutahharun. Wato Qur'ani littafi ne mai daraja wanda dole mu ga kimarsa a zukatanmu. Mu bar ganin cewa Qur'ani yana nan a gidajenmu, muna saye a kasuwa da sauƙi da kuɗi, wane ne? A'a, maganan waye ne shi wannan Alqur'ani? Maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shine dustur na al'umma, shine constitution namu. A cikin rayuwarmu duk take gudana, dokoki da mu'amalanmu duk yana cikin Alqur'ani. To ashe akwai buƙatar mu girmama shi. Yana daga cikin girmama shi, kada a ajiye shi a wurin da zai wulakanta. Kada a ajiye shi wurin da wani bai sani ba zai zo ya ture shi da kafa ko ya taka shi ya wuce. Kada a ajiye shi wurin da wani datti zai zubo a kai. Kada a ajiye shi kowane iri a cikin kowane irin takardu. Dole mu kimanta shi. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Yana daga cikin alamar tsoron Allah a zuciyar mutum ya girmama abin da Allah yake girmamawa. Yana daga cikin girmama Alqur'ani, kar mu rubuta shi da abin nan, takarda wacce take ba mai kima ba. Yanzu wani zai rubuta wata aya, in ka gani za ka yi mamaki. Wata takarda da an yi amfani da ita da datti dattinta ma, sai ka ga an rubuta ayar Alqur'ani, wai ana tambayan fassara ko ana tambayar kalma. Wannan ba a kimanta Alqur'ani ba. In za ka rubuta, ka rubuta da a shafi mai tsafta. Sannan in kana ganin in ka rubuta zai walakanta ma, kar ka rubuta shi. Don wani in ya rubuta ya gama bukatarsa zai jefar. Shine ake tsawatarwa hatta a wajen makarantu da suke jarrabawa na tahfiz, na haddan Qur'ani, wajen rubutu ko kuma wasu maddoji wanda akwai kawo ayoyi da hadisai. To idan suka yi jarrabawa, su kiyaye jefar da takardu da suke da ayoyin Alqur'ani. Yana daga cikin mutunta Alqur'ani, duk inda kaga ayar Qur'ani a jefe, to ka ɗauka. Ka ɗauka ko ka binne shi a wuri mai tsarki ko ka ƙona shi. Kar ka je ka jefar da shi. Wasu suna tarawa, yanzu a wasu makarantu suna da kwandonsu. Akwai kwandon shara daban, akwai kwandon gunta, abin nan, yagaggun takardu na Alkur'ani na mushaf, kwandonsu daban. Wannan za a zo a zuba, in ya cika za a je a ƙona shi a wuri daban, sai a binne tokan. Wannan shi ake so a yi. Amma idan ana ɗaukan kowane takarda ɗaya ne da Ƙur'ani, a gaskiya akwai nau'i na walakanta Ƙur'ani, kuma wanda yake walakanta Ƙur'ani mun san hatsarin da yake ciki. Allah ya kiyaye. La yamassuhu illa al-mutahharun, tanzilun min rabbil alamin. Shi wannan littafin Alqur'ani wato abin saukarwa ne daga ubangijin talikai gaba ɗaya subhanahu wa ta'ala. Nan malamai suka kawo magana akan to ya yaro kuma ya taɓa Alqur'ani. Yaro ba zai yiwu a hana shi taɓa Alqur'ani ba inda zai karanta. Ba za a ce shi ma sai yayi alwala sai yayi kaza ba, musamman a tahfiz. Za su iya su karanta Qur'ani ba su da alwala, su ɗauka su yi karatu su yi haddansu. Amma idan yaro zai ɗauki Qur'ani ta fuskar wasa, zai buɗe ya yaga ko ya buɗe ya rubuta da wani pencil a ciki ko ya zuba ruwa, bai san me ya ɗauka ba, to wannan wajibi ne manya su hana shi ɗaukan Qur'ani.
Allah madaukake ya ce tanzilun min rabbil alamin. Wannan littafin Alqur'ani, wato daga cikin siffansa, shi abin saukarwa ne daga Ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala. Ya sauka ne munajjaman, wato a rarrabe, fi 23 sana, cikin shekaru 23 aka saukar da shi zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam. To bayan Allah ya nuna miza na Alqur'ani, sai ya juyar da magana akan mushrikai da suke neman wulakanta Alqur'ani. Afa bi hadhal hadithi, shin ga wannan zancen ne na Alqur'ani, antum mudhinun, ku kuke wulakanta shi, kuna tozarta shi, ay mudhinun ay mutahawinun, kuna ganin sa wato wani zance ne haka a wulakance. Qur'ani ne kuke ganin sa kamar sauran maganganu? A'a, Qur'ani idan ana magana an ce Allah ya ce, dole mutum ya saurara. Kuma kar a ɗauka Qur'ani wato abu ne da za a karanta shi a wajen buɗe biki bukukuwa kawai. Akwai wasu ba ruwansu da Qur'ani, sai in za a yi wani taro na wani shirmen su ya ce to za a buɗe hafla da kira'ar Qur'ani, a karanta Alqur'ani, sai kuma a je a yi ta gama wato shirmen su da ayyuka na sabon Allah. A'a, karatun Qur'ani natsuwa yake kawowa. Karatun Qur'ani ana yi saboda a samu wato shiriya da shi. Saboda haka kare zamanto ana karatun Qur'ani a yadda aka ga dama, ko kuma ana baka dalili da Alqur'ani ka ɗauka kamar maganan wani ne. Yayin da aka ce Allah ya ce, daga cikin alamar kana da imani, kamar yadda hankalinka mai za a ce. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. In Allah ya faɗa, ka ce ka yadda, ka ji, ka bi. In ma kana tuhumar wanda ya fassara maka ayar, kamar yana so ya rinjaye ka ne da ayar, kamar yana so ya goya wa kansa baya ne da ayar, ka ce dai ka yi imani da ayar, amma yanzu kana so ka samu wanda ya iya fassara ya fassara maka. Amma kada ya karanta ka ce a'a, wannan ai son zuciyanka ne, wannan kuskure ne. Wa tajaluna rizqakum, sai ku sanya wato rabonku, kason arzikinku a cikin Alqur'anin da aka karanta, shine annakum tukadzibun, ku kuna karyata shi. Nan rizqakum bi ma'ana Alqur'ani ai ni'ima yake daga Allah. In mun samu ni'ima, me ya kamata mu yi? Godiya. Shine wa taj'aluna rizqakum bi ma'ana shukrakum, wato godiyanku. Maimakon an saukar da Alqur'ani a ƙasarku da yaranku a cikin ɗanku da kuka sani, maimakon ku gode wa Allah da ya saukar da wannan Alqur'ani cikin ku, sai ya zama ku kuma rabonku shine karyatawa. Ana magana da Qurayshawa kenan da suke karyata manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine wa taj'aluna rizqakum, wato kuna sanya wato rabonku, shine ma'ana shukrakum, shukra rizqikum bi taqdiril mudaf ne don a fitar da magana. Annakum tukadibun, ku kuna karyatawa. Sai Allah madaukake ce in ko haka ne, falaula idza balagatil hulqum, idan har haka ne kuna karyata abin da Allah yake faɗa, to ina ma da nan mali tahdid ne, ina ma da lokacin da balagatil hulqum, rayuka sun zo makogarai, an fara zara rai, mala'ika ya fara aikinsa. A lokacin da ake zara ran nan kana gani, wa antum hina idin tanzurun, ko ku kuma dangi da iyaye da na kusa da mata da maza, tanzuruna, kuna gani. Lokacin da mai gida zai mutu, hajiya da 'ya'yan mai gida da waye 'yan uwa duk suna kewaye da shi. Hajiya za mu ta mutu, ga Alhaji yana tsaye. Ɗa zai mutu, ga baba na nan ko mama na nan. Aboki zai mutu, ga abokinsa. Yaya zai mutu, ga ƙaninsa. Ƙani zai mutu, ga yayansa. Kuna gani ba lafiya, gashi nan al'amari ya rikice, yana cewa wai yau ɗin nan daban nake ji, hajiya yau ɗin nan fa zan bar ku. Alhaji kar ka faɗi haka, Alhaji ai ba ciwo ne mutuwa ba. Alhaji ko ya ga alaman zai mutu, ya ga alaman zai mutu don gidan ya canza, jikinsa ya canza, ya fara ganin wasu abubuwa wanda da bai taba gani ba, ya taba jin abin da bai taba ji ba. To yanzu a wannan lokacin gashi na rai ya fara fita, ku kuma kuna kallo. Shin me yasa ba za ku hana shi mutuwan ba? In har kun iya karyata Alkur'ani, ai za ku iya mai da mamaci ya rayu. Amma idan ba za ku iya wannan ba, to da gara kun miƙa wuya ga abin da Allah yake faɗi. Wannan shi yasa Allah ya kawo wannan muƙarana. Idan har ba za ku iya ku yi waɗannan ba, to ku miƙa wuya ga lamarin Allah. Wa antum hina idin tanzurun, a wannan lokaci kuna ganin sa yana cikin gamarat da sakarat na mutuwa, rai yana fita, ku kuna zaune, sai dai a ce ina likita, ina masu tofi. Wa qila man raqa wa dhanna, shi kuma annahu al-firaq, rabuwa da rai ne zai yi, gashi na mutuwa zai yi. Wal taffati saqu bis-saq, kwabri na wato ban kwana da kwabri, gaba ɗaya jikin ya canza, duniyar ta canza masa.
A wannan lokacin kana ji kana gani a zamanka na ɗan adam, duk son da kake wa wannan mutumin sai ka ji duk abin da kake yi kamar kana ƙara tura shi mutuwan ne. Ba yadda ka iya. In an ce za a ba da duniya a karɓa ma baka da duniya, balle ma in ka bayar ba za a karɓa ba. Kana ta yawa cewa dai sannu, a kira likita, ai menene. Wanda yake da imani shine zai ji a jikinsa cewa to wannan fa yanzu alama ce ta wane zai bar ni. Yanzu tun kafin ya mutu zai fara yi wa kansa ta'aziyya. Ko an ce kala kama min ji ba kirzai na rumiya ka hana mace yake ko in ana aske kan wani ba ruwa, kai kuma kana cikin jerin wanda za a yi wa aski, ba sai ka sa kanka ruwa ba kafin a zo kanka. To muna ji wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, kuma irin wannan yanayin ne ake mutuwa. To lokacin da wani naka ya shiga wannan hali, ciwo ya kai, to kar ka ce ya warke, ya warke din, a'a, ka tuna kuma zai mutu, zai mutu din. Tare da kana neman likita, kana kawo magani, kana addu'a, kana wannan, ka yi yaƙinin ɗaya biyu ne dama, in ma mutuwa wa in ma warkewa. To in bai warke ba ba wanda baka so din zai faru. To a lokacin da ciwon yana tsanani, to ka rinjayar da janibin zai mutu din, sai ka samu sauƙi idan ya mutu. Amma duk mutu ciwon da zai tsananta, abu yana lalacewa, tun yana magana ya kasa magana, tun yana tashi ya kasa tashi, tun yana sa abinci a bakinsa sai an sa masa, ya zama abinci bai shiga, tun ana sa masa a wani abu ya zama bai amfani sai drip, tun yana numfashi da kansa ya zama sai an sa masa oxygen. Ba wannan aya ba ne? Ana nuna maka step step ne fa abin yana tafiya. To tunda kana ganin from bad to worse ne, to sai yanzu kai kuma ka shiga taitayinka, kai wa kanka jaje, ka dinga istirja, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu hajiya za ta bar ni kenan da yaran nan, yanzu Alhaji zai bar ni kenan da wannan yaran, yanzu wannan abokin nawa zai bar ni, yanzu babana zai bar ni kenan, yanzu wani zai bar ni kenan. Ka dinga sawwarawa kana istirja. To a lokacin da aka ce ya rasu, ka riga kayi wa kanka jaje, sai dai kuma ka ƙara jajanta wa kanka. Amma idan ka zama 100% kai zai tashi ne, to lokacin da aka ce babu shi sai ka yi collapsing. Kafin ka dawo hayyacinka kuma zai ɗauki lokaci. Mai kuka samu ɗimbin lada na asabr inda sadmatil ula, sai zamanto wato bayan kayi wato ihu da waye waye, ka bugi fuska, kayi wasu kalmomin da ba su dace ba, sannan kana ce to Allah ne ya kaddara, bayan ka rasa ladan. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa antum hina idin tanzurun, ko a wannan lokaci kuna kallo, kuna gani. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce mu ne fa muka fi kusa da shi cikin ilimin mu da kuduran mu da tasarrufin mu. Allah ya ce muna kusa da wannan mamacin da zai mutu, walakin la tubsirun, sai dai ba kwa gani. Mala'iku sun sauko, ba kwa gani. Ana aiki a kansa, ba kwa gani. Kuna ganin shi ne wani ma za a dora masa ruwa ba zai shiga ba. A ka sha mana, ka sha mana. A sunna ba a matsawa mara lafiya ya ci abu. Mara lafiya ba a tilasta shi, a lallabe shi. In ya taba shi kenan, in bai taba ba a ƙyale shi. Wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falawla in kuntum ghayra madinin. To idan ma da ba ku ba waɗanda kuke wato bayin Allah ne, waɗanda ku kuna ƙasa, kasassu ne, kuma za a zo a saka musu. Wasu suka fassara in kuntum ghayra madin ay in kuntum ghayra majziyina, in kun zama ba waɗanda ake saka musu da aikin da suka aikata ba, to tarji'una ha mana in kuntum sadiqin, da kuma yadda shi duniya mana in kuna da gaskiya. Wayannan rayuka da suke mutuwa, mutumin ka da zai mutu, inda kana da iko kamar yadda shi mana, zaka iya? Ba za ka iya ba. Duk yadda kake yi haka zaka bar shi. Ghayra madinin bi ma'ana ghayra marbubina wa mamlukin, wato ana nuna ku bayin Allah ne, an mallake ku, ku kasassu ne. A ɗaya fassarar ku majizin, wato yawmuddin kenan, ghayra madinin ay ghayra majiziyin. In ku ba ana saka muku da abin da kuke yi ba, da kuna iya sai ku mayar da shi mana in kuna da gaskiya. Sai Allah ya ce fa amma in kana minal muqarrabin. Na'am.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah maɗaukaki sai kuma a nan yana ba mu bayani na halayen waɗannan mutane. Yanzu a nan yanayin fitar rai ne. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Wannan a halin duk wanda zai mutu haka ne. To idan rai ya fita fa, to ga kuma kofofin su kowa an kasa su kashi uku. Sai Allah ya ce fa amma in kana minal muqarrabin, ay in kana al mutawaffa, wannan da zai mutu idan ya zama to minal muqarrabin, cikin makusanta, alladhina qarrabahum Allah ila jiwarihi subhana, wanda Allah ya kusantar da su zuwa gare shi, wanda Allah ya ɗaukaka darajar su, ya zai kasance? Farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. To farauhun, wayannan rayukan fa suna cikin wata raha, wata istiraha, wata tumanina, cikin yalwa da walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali. Wa raihan, da kuma yalwar arziki. Raihan shine arziki mai yalwa. Wa jannatu na'im, da kuma gidan aljanna wacce take ma'abociyar ni'ima. Wannan wanda mukarrab kenan, yana cikin wannan walwala da kuma ni'ima da arzikin aljanna. Wa amma in kana min ashabil yamin, idan kuma wanda ya rasu nan cikin ma'abota karɓan takarda hannun dama ne, shi bai kai wajen mukarrabin din ba, sai Allah ya ce wannan lokaci za a ce fa salamun lak, amincin Allah ya tabbata daga gare ka, a gare ka. Wannan zai ji ne daga mala'ikun Allah. Mala'iku za su ce da shi salamun laka ya sahibal yamin, ya kai ma abocin dama, amincin Allah shi tabbata a gare ka. Da jin wannan ai ka samu natsuwa. Allah ya jadda mu amincinsa. Allah ya ce fa salamun laka min ashabil yamin, aminci ya tabbata a gare ka don kasancewanka cikin waɗanda suke cikin wato hannun dama, wanda mala'iku suna musu sallama. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin, amma idan ya zamanto wanda ya rasu cikin masu ƙaryata ayoyin Allah ne fa, ad-dallin batattu masu ƙaryata wato manzannin Allah fa, ya sakamakon zai kasance? Allah ya ce fa nuzulun min hamim, kamar yadda ya ce thumma innakum ayyuha ad-dallun al-mukaththibun la'akiluna min shajarin min zaqum ajan. To nan ga masaukin su, fa nuzulun, akwai gare su wani masauki min hamim, na wato masauki ne wanda liyafan ruwan zafi za a yi musu, liyafa ne na wuta na azaba, min hamim min ma'in har baligh harara, ruwa mai matuƙar zafi da shi za a tare su. Idan bako ya zo a lokacin da ake zafi, ai me ya kamata a tare shi da shi? Ruwan sanyi za a je masa da kuma wuri mai sanyi. To amma wannan ga hayaniyar hisabi da aka gani, ana shiga wuta kuma yanzu ne maza a fara ɗanɗanawa. Allah ya kiyaye. Wa tasliyatu jahim, kuma zai shiga, za su shiga wayannan rayukan, za su shiga cikin wutar jahim, ya zamanto shine wato sakamakon su. Inna hadha, lalle wannan abin da aka ambata a cikin wannan sura ɗin nan, lahu haqqul yaqin, lalle shine gaskiyan yaqini, gaskiyan lamari wannan shine. Mutane ga yadda suke, in ka zama mai tsoron Allah matuka, kana cikin mukarrabin, kana cikin rauhun da raihan. In kana zama daga ashabul yamin, amincin Allah shi tabbata a gare ka. In ka zama daga cikin makaryata ayoyin Allah, to nuzulun min hamim ne. Wannan labarin da aka faɗa shine gaskiya. A can an ce mana ashabul yamin fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, sai aka ce wasabiquna sabiqun. A can an taɓa ukun ne a farko, yanzu a ƙarshe kuma an zo an rufe da ukun. Wannan shine ma'ana. Allah ce inna hadha lahu haqqul yaqin, sai ce fasabbih, kai tasbihi ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya kai wanda Qur'ani yake maka magana, kai tasbihi bismi rabbikal azim, da sunan Ubangijinka wanda yake mabuwayi subhanahu wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Wannan sura da muka fita a cikinta, Suratu Waqi'a, ayoyinta mun yi bayani a baya. Wannan sura tana ɗauke da sako ne na wato ƙiyama tana nan tafiye, ƙiyama ta zo kusa. Idan ya faru, ga yadda mutane za su kasance. Kuma mutane za su kasance ɓangare uku ne, kamar yadda yanzu muka ambata wa'annan ayoyi, kuma gashi a ƙarshe ma mun zo mun ambata. Kuma dukkan halittu za a tara su a filin kiyama. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ta karantar da mu kiyama gaskiya ce, sannan kuma wato da tabbacin subhanahu wa ta'ala shi yana nan samamme, shine kuma mai gudanar da aiki cikin wato bayinsa. Dalilai na tashin kiyama sun bayyana cikin wannan sura ta fuskoki daban-daban, na cewa akwai tashi, akwai sakayya, akwai makoma ta aljanna da wuta. Kuma duk abin da Qur'ani ya ba mu labarin nan fa gaskiya ne, babu shakku ciki. Wayanda suka karyata kuma za su ga sakamakonsu, kamar yadda wannan sura ta bayyana. Sura take gabanmu ita ce Suratul Hadid, surar ƙarfe ko? Alhadidu shine ƙarfe. Wannan sura madaniya ce, kuma ta sauka ne aka ce bayan Suratul Zalzala ta sauka. Imam Qurtubi rahimahullah yake cewa wato malamai sun tafi akan cewa wannan sura ta sauka ne a Madina, kaɗan ne wasu suna magana akan cewa Makkiya ce. Ayoyin wannan sura guda 29 ne, kalmominta wato 500 ne da 44, sannan kuma haruffanta 2476. Wannan sura an kira ta da Suratul Hadid don a kira a tunatar da mu wato wasu daga cikin ikon Allah wanda ba mu tuna cewa akwai ayoyi a ciki ba. Ambaton ƙarfe, ƙarfe da ka sani, mutum zai ce, "To ƙarfe, ai na san ƙarfe." To ai kai ka san ba kai ka yi karfen ba, kuma kai ka san karfen nan ya fi karfinka. Saboda haka ƙarfe daga cikin ayoyin Allah ne. Mutum zai samu ƙarfi da ƙarfe, da shi zai bukatu zuwa wasu ayyukan da zai yi. Manomi zai bukaci ƙarfe ko saboda fartanya da sauran abubuwa. Kuma a wajen yaƙe-yaƙe ana bukatan ƙarfe, a wajen gine-gine ma ana bukatan ƙarfe. A cikin wato duk wani abin da mutum zai yi na rayuwa yana bukatan ƙarfe ya kasance a ciki. Balle kuma yanzu da zamani ta ci gaba, ana abubuwa kamar su motoci da jirage na sama da na ƙasa da na ruwa, da kuma kayan yaƙe-yaƙe manya-manya da ake yi. Wannan ya sake fito da amfanin ƙarfe. A zamanin da sanin da aka yi wa ƙarfe sai abin da muka ambata na farkon nan, wajen noma, wajen yankan abu da sauransu. Amma yadda ake amfani da ƙarfe a zamanin yau ya gama fito mana da lalle karafuna suna aya ne daga cikin ayoyin Allah. Kuma wannan in ba Allah ne ya fito mana da su ba, idan aka ce ku nema ku yi su, ba za mu iya ba. Wannan shine yana daga cikin fa'idar wato abin da malamai suke lura na cewa wannan sura tana wato nuna mana ikon Allah ta wannan ɓangaren. Allah maɗaukaki ya buɗe wannan sura bayan Bismillahir rahmanir rahim, yake cewa sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Wato suna tasbihi ga Allah. Sabbaha lillah bi ma'ana nazzaha lillahi subhanahu wa ta'ala, yana tsarkakawa Allah subhanahu wa ta'ala halittun da ke sama da ƙasa gaba ɗaya. Suna tsarkaka shi daga abin da bai dace da shi ba, suna girmama shi kuma suna bauta masa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. At-tasbihu shine tanzihu Allah ta'ala i'tiqadan, qawlan wa amalan. Tsarkaka Allah subhanahu wa ta'ala a kudurewanka a zuciya da furucinka da kuma aikin da kake yi. Me ma'anar tsarkaka Allah? Idan ka ce subhanallah, Kana tsarkaka Allah ne daga dukkan abin da bai dace da shi ba. In ka ce subhanallah, ka tsarkaka shi daga ɗa, ka tsarkaka shi daga mata, ka tsarkaka shi daga kasawa, ka tsarkaka shi daga abokin tarayya, ka tsarkaka shi daga abin da kake buƙatar yayi maka a ce sai ya nemi taimako tukun yayi maka. Yayin da musulmi ce subhanallah, ya tabbatar wa Allah tsarkinsa. To idan ya je yana neman agaji a wajen halitta, irin agajin da ba wanda zai yi sai Allah, to wannan mutumin yana tuka da warwara cikin subhanallah. Idan ka ce Allah ya tsarkaka, to kar ka zo kana neman agaji a wajen aljanu, ko kana neman agaji a wajen ɗan adam irin abin da ba zai iya yi maka ba. Ka shiga bala'i ya cire ka, ka talauce ya kuɗi ya baka kuɗi, ka yi rashin lafiya ya baka lafiya, ka rasa mulki ya sa ka, kana cikin mulki ya dawamar da kai. Wannan aikin Allah ne. Saboda haka kada mutum ya nema a wajen wani Allah. Duk wanda zai ce subhanallah ya fi ƙarfin ya je ya tsaya a gaban wani boka ya ce ka duba min gobe me zai faru. Ba ka ce Allah ya tsarkaka ba? Wanda ya tsarkaka shine ke da wannan aikin. Wanda yake ya yadda subhanallah bai zuwa gaban wani ya ce ka sa wane ya talauce, ko wane ya haukace, ko wane ya mutu, ko wane ya fita a gidan mijinta. Me yasa ka ce subhanallah? Wannan aiki ne na Allah. Saboda haka ka duba kenan kalmar subhanallah ba karamar kalma bace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa subhanallah walhamdulillah tamla'an aw tamla'u ma baina as-sama'i wal ard. Kalma ce da take cika abin nan tsakanin sammai da kasai. Ka ɗauka wannan karamar kalma ce? Mala'iku ba da Allah ya tambaye suka ce subhanak subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Saboda haka kalmar tasbihi ba karamar kalma bace. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar albaqiyatu salihat. Saboda haka mu tsarkaka Allah daga abin da bai dace da shi ba. To Allah yana koya mana sabbaha lillah, suna wa Allah tasbihi, ma fi samawat, abin da ke cikin samai gaba ɗaya, wal ardi, da abin da ke cikin ƙasa. To me yasa mu ba za mu kasance daga cikin abin da ke cikin ƙasa ba? Ƙwari da tauraro, abin nan, tururuwa da wane ne, duk suna wa Allah wannan tasbihi, suna tsarkaka shi. To Allahu akbar, kaji ɗawisu tana tasbihi. Wannan tasbihi take yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Zakara tana cara, me annabi yake cewa? In ka ji caran zakara, ya ce ka roki Allah alkhairinsa. Tana tasbihi ne ta ga mala'ika. Saboda haka mu yawaita tasbihi. Ma fi samawati wal ard ko? Allah madaukakin sarki ya ce na'am. Wa huwa subhanahu wa ta'ala shine al-aziz, mabuwayin sarki wanda ba abin da zai gagare shi, al-hakim, mai hikima, mai tadabburi cikin lamuransa. Lahu mulku samawati wal ard, yana ga Allah subhanahu mulkin samai da ƙasai gaba ɗaya. Ba wanda yake da mulki cikin sama da ƙasa, ba wanda ya tarayya ga Allah, ba wanda yake ta taimakawa Allah. Shine ke cewa a cikin farkon suratul Ahqaf ko, am lahum shirkun fis samawat, sai ta ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Shin akwai wanda yayi wa Allah tarayya cikin halittar samai? Dubi girman sama, baka iya gane iyakacinsa. Ba wanda ya taimaka masa, shi kadai yayi da kalma ɗaya kun. Da ya ce itiya taw'an aw karhan, suka ce ataina ta'i'in, sun je sun bi umarnin Allah da girman su. To idan Allah bai nemi taimakon kowa cikin halittar sama ba, bai nemi taimakon kowa cikin halittar ƙasa ba, bai nemi taimakon kowa cikin layin, wato layin tauraro da layin rana da layin wata ba, bai nemi agajin kowa wajen saukar da ruwa a Maiduguri da Kwatano ba, ya kawo ya saukar a nan, ya kai can ya saukar, ba a nemi masu supplying wannan ruwan ba. Wannan duk bai nemi masu yi ba. Ba wani network da aka hada domin addu'o'inmu su je ga Allah. Wannan duk Allah ba wanda ka yadda dai kai dan adam da kake ji na, ka yadda ba wanda yayi wa Allah tarayya cikin wannan. Lokacin da Allah zai halicce ka a cikin cikin gyatumarka, akwai wanda ya zo ya taimaka wa Allah? Akwai wutan da aka haska? Akwai ruwan da aka kara don a dugama halittanka? Ka yadda babu? To yanzu da ka zo duniya, shine Allah da ya yi ka ba yi da ikon ya baka arziki, sai ka je ka zauna gaban wani ƙato mai kashi a ciki? Shi kuma ya naɗa wa kansa rawanin hauka ya zauna.
Ya ɗauki aikin Allah wai shine zai kawo wa mutane arziki, ya sa su inuwa, ya kashe, ya rayar. Ai mu in an zo wajen mu ai an gama. Wallahi kai gama kanka, ka gama kanka da batan da ka shiga. Wai in an zo wajen shi wai an gama, wai shi abin nasa wai kamar yankan wuka ne. Jiya nake jin labarin wani mai sihiri da aka kama makabarta, ba nan garin ba ne, tsoho ne mai shekara kusan 80. Sana'arsa an tambaye shi ya ce sama da shekara 20 yake yi. Makabarta yake shiga da daddare ya tona kan kawunan mutane, wannan kashin kan mutum zai cire ya je ya sihirinsa da su. Sai gashi ya zo ya cire, aka kama su. Kan mutum. Kuma Allah ya sa ka duba yadda suke sihirinsu, da ya ɗauka shekarun nan gaba ɗaya ba a kama shi ba, amma da Allah ya so a kama shi sai ya zo a cikin Ramadan, lokacin da shaidanun an ɗaure su ba su da ƙarfi. Da wanda ya zo zai kama shi din, da ya zo zai kama shi yana cewa sai yake ji kamar wani abu zai kama shi, kamar zai fita hayyacinsa. Sihirin ne yake so ya yi masa ta yadda ba zai iya kama shi ba. Sai kama addu'a, yana addu'a har ya samu ƙarfin da ya kama shi. Sai gashi nan kankalwan kan mutum guda uku a cikin abin da jaka, zai je ya tsafi da su. Ka duba irin rayuwar da muke. To kana jin irin waɗannan talakawa ne za a yi wa? Ina daman talaka ya yi amfani da wannan? Watanni baya can, kusan shekara, bai kai shekara ba haka, wani tsoho da aka kama shi, shi ma shekarunsa sun kai 80 ko fiye, don tsufa, yana zaune ne ma akan kujera ake masa tambaya. Ya sa wani yaro ya je ya kawo masa gawan jariri ya yi tsafi, kuma ya yi wa wannan da ya aika ɗin sihiri don ya zamanto kamar robot, ya je ya yi abun ba tare da hayyacinsa ba har ya kawo. Ko da za a kama shi, to ba zai iya cewa ga wanda ya sa shi ba. To Allah ya sa yaron shi ma ba a yi nasara a kan shi ba, sai zai fallashi wannan tsohon aka kama shi. Mutum shekarunka sun tafi, amma har yanzu kana irin wannan abin. Ai rashin rabo kam ya kare. To Allah subhanahu wa ta'ala gashi nan ya halicci sammai da kasai, mulkin nasa ne, komai nasa ne. Amma yau in mun tashi sai mu ce mutane, in rashin lafiya same ka, kada sihiri aka yi mun, kada ya samu aka yi mun, kada ya wane ne. Gaba ɗaya an kumburawa shaidanun kai. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Don neman tsarin da ake a wajen aljanu shi yasa kansu ya kumbura. Ana zuwa wajen su a nemi taimako, shi yasa kansu ya kumbura. Wallahi aljanu ba su kai dan adam daraja ba, aljani bai kai dan adam daraja ba. Kuma wallahi in ka imani da Allah ka tsaya, ba abin da zai yi maka. Kariya daga Allah ne, cutarwa daga Allah ne. In ya zo ya zo, ko ba sa nan, in bai zo ba bai zo ba, ko sun taru. Me za mu ce da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. An ce fa mutane da aljanu fa, al'umma gaba ɗaya su haɗu za su baka amfani, ba za su iya ba sai abin da Allah ya baka. In za su cutar, ba su iya cutar da kai ba sai abin da Allah ya baka. To lokacin da abu ya same ka, in ka fara jin cewa ko sihiri ne, sai ka ce a'a, ƙarya ce, daga Allah ne. Ka dinga faɗa da wannan abu, kamar hadisi Ibn Azar na Ibn Abbas yayi da aka tambaye shi ani tiyara, sai ya ce wa ma minna illa, sai ya ce walakin Allah yudhibu bi tawakkul. Ya ce kowannen mu irin wannan tiyara din zai dan fada a zuciyarsa, sai dai Allah zai tafi da shi da tawakkuli. Wani abu kamar ka ji ana magana, da zaran ka yi wani abu, wani abu ya fara lalacewa, sai ka ce ah, wannan kar dai, a'a, Allah ne. Kar kai camfi, kamar da lamarinka ga Allah. Lahu mulku samawati wal ard, subhanahu wa ta'ala, yuhyi wa yumit. Wa yake rayarwa, wa yake kashewa? A shi kenan in boka ya ce na kashe, a'a, ya bi hanyar ne, dama za a kashe din. Akwai dan uwa da yake bayani jiya, ya ji tafsirin da muka yi akan bayanin da muka yi kai kafin tafsiri na marayu.
Da muka je musu ziyara, ya ce abin ya tayar da hankalinsa. Ya ce to abin da zai bashi natsuwa shine duk lokacin da ya tuna cewa wa'annan da suka mutu aka kashe su ba, wato ajalinsu ne ya zo, ko da ba a kashe su ba za su mutu. Ya ce to wannan abin yana bashi kwanciyar hankali. Ka yadda cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Babu rai da zai mutu sai da izinin Allah. Allah ya rubuta. In ka ga baka mutu ba, lokaci ne bai yi ba. In ka mutu, lokaci ne yayi. Wanda bai mutu ba din ba wai ya tsallaka mutuwan ba ne, a'a, lokacin ne bai yi ba, shi din ma zai mutu. Yanzu duk garin nan zaka zagaya ba ka kama mutum mai shekara 200 ba, amma in ka koma shekara 200 ai akwai mutane a garin, amma yau babu su. To nan kuma ka je shekara 200 gaba, akwai wani da zaka tarar a nan? Ba sai an harbe shi ba, ba sai an yi poisoning din shi ba, ba sai an sa masa bom ba, haka kawai zai mutu, ajali yayi. Law sabara alqatil lamata almaqtul. Da wanda zai kashe mutum ya hakura, da wanda zaka kashe ya mutu. Amma in ka zo ka taba shi ya mutu, to fa ka ɗauki zunubinsa. Fatawa lahu nafsuhu ko qatla akhihi fa qatala fa asbaha minan nadimin. An ce yayi nadama, waye? Qabila da ya kashe dan uwansa. Amma nadama akan me? Ba nadama akan laifinsa ba ne, nadama akan me yasa bai binne dan uwansa da wuri ba. Saboda haka mu yi imanin cewa Allah shine mai rayarwa, Allah shine mai kashewa. Yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal. Allah shine farko. As-sabiq. Allah shine farko wanda ya riga dukkan mawjudat. Mawjudun qabla wujudil khalaiq. Laysa lahu awwaliyya. Allah bai da farko. Abin da ake cewa farko din shine halice shi, kuma shine ƙarshe a lokacin da babu kowa. Wannan zai nuna maka Allah baya bukatan kowa, baya bukatan komai. Domin da zai bukaci wani abu, da ba zai zauna yana nan a lokacin da babu komai ba. Da yana da buƙata, ba zai so a ce ba kowa kuma yana nan ba, don bukatan tallafi, bukatan kaza, bukatan kaza. Kamar ɗan adam ne, ba zai yi ka ce ka rayu kai kadai ba, baka bukatan kowa. To amma Allah subhanahu wa ta'ala huwal ghani, mawadaci ne min kullin nahiya. Shine ya ce huwal awwalu, shine farko, wal akhiru, kuma shine ƙarshe. Al baqi ba'da fana'i kulli shay. Bayan dukkan halittu sun kare, Allah zatin subhanahu yana nan. Shi yasa yana cewa
ويبقى وجه
wannan ayar da take cewa mu muke gadan abin da ke ƙasa.
إنا نحن نرث الأرض.
Inna nahnu narithul arda wa man 'alayha wa ilaina yurja'un. Shine zai gaji ƙasa da abin da ke cikinta. Wa kunna nahnu alwarithin, mu ne magadan. Wannan ya ce na gada daga babana, wannan baban ya barwa ɗansa, ɗan ma ya barwa ƴaƴansa, wannan ya gada. Ba kullum ana cin gado ba? To ƙarshen gado na Allah ne. Allah kuma in ya gada zai ce ta zama ƙasa gaba ɗaya. Ya ƙulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Allah ce shine ƙarshe. Al-zahir, Allah maɗaukaki shine zahiri, bayyananne. Allah bayyananne ne. Me bayyananne? Ma'ana dalilai na cewa akwai Allah suna da yawa. Samuwanka dalili na akwai Allah ko. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Shine wani yana tare da mutane yana cewa yana da dalilai na akwai Allah guda 1000, yana da dalilai 1000 na akwai Allah. Wata tsohuwa ta ce ai Allah baya bukatan dalilai 1000 don a nuna akwai shi. Ya ce in kaga kashin shanu akan titi zaka ce me? Ba shanu sun wuce ta nan ba? In ka gana akuya zaka ce shanu ne? In ka gana raƙumi, kowanne kana ganin wannan zaka ga alama ce ta wannan abin. Kenan kowane abu da za a samar da shi akwai wani abu da ya samar da shi. Idan wayannan suna nuna ga wayannan, to sai ta ce to ga dubi saman nan da taurarinta da rana da wata, Ƙasa da duwatsunta da kogunanta da itatuwanta ba sa nunawa zuwa akwai Allah? Sai ka nemi wani dalili da zaka ce wai bari in yi tunani in ce akwai Allah. Wannan masu ilmul kalam ne, wanda za a nemi a yi falsafa, a juya, a yi kaza kaza, wai alwahidu nisful isnaini. Wai wannan duk wai za a je ne a nuna maka akwai Allah ba, wai ai ɗaya rabin biyu ne. Wannan ba wasa da hankali ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala huwa zahir bil adilla ala wujudihi subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wato al-batin, Allah shine boyayye, ba a ganinsa, ba a jinsa. Wayanda suka ce ma babu Allah din don irin wannan din ne, za a ce musu kaza Allah bai ya so, sai su yi, ba abin da ya same su. To ai bayyana in yana nan da ya kama mu. Fir'auna ba yayi ba, yana so ya yaƙi Allah ma. Me yasa? Don saurarawan da Allah ya masa ne. Allah subhanahu wataala huwa al-zahir wa huwa al-batin. Allah subhanahu ba a jinsa, ba a ganinsa, amma kuma adillai sun bayyana, ya bayyana. A zahiri yana nan a dalilai, a batini yana nan a imanin bayi. A zukatanmu mun yi imani da shi, ko kuwa mun yi imani da Allah da samuwarsa da rububiyarsa, ma'ana shine mahalicin dukan halitta, shi ke rayar da mu, shi ke kashe mu, shi ke jujjuya lamuranmu, ya sa wannan dariya, ya sa wannan kuka, ya kawo damina, ya kawo fari, shine kadai mai yi. Sannan kuma uluhiyarsa, shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta masa. Mun yi imani da wannan a zukatanmu. Bauta muna sarrafa shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata ibada ba a juya ta ga halitta, kama daga yanka ne, ko neman taimako ne, ko neman agaji ne, ko neman tsamo daga bala'i ne, neman farin jini ne, wannan duk daga wajen Allah ake yi, ba a nema a wajen halitta. Sannan kuma sanin sunayensa da siffofinsa, mun yi imani a zukatanmu cewa Allah yana nan da sunayensa, yana nan da siffofinsa, siffofin da ya ambata wa zatinsa da suka dace da shi. Mun yi imani ba tare da mun bincika ba. Wannan duk aiki ne na zuciya, ba abin da ake gani ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-zahir wa huwa al-batin, shine bayyananne sannan kuma shine boyayye. Shi yasa a cikin addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulli shay munzil at-taurati wal injili wal furqan. Yana cewa khaliq al-habbi wan nawa, ko akwai taqdim wa ta'khir. Yace a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhun bi nasiyati anta al-awwal falaysa qablaka shay wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay wa anta al-batin falaysa dunaka shay aqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqr. Wannan addu'a yaushe annabi yake yi? Na'am, lokacin bacci da daddare. Lokacin bacci da daddare annabi yake yi. Da Allah ka sani ka yi aiki da shi. Yanzu da in nace maka addu'ar samun kuɗi ne da ka riƙe, to wannan addu'a ta fi samun kuɗin. Kana wa Allah yabo da kirari da mai da lamari gare shi, sannan kuma kana roƙonsa ya biya bashin da ke kanka, ya saukar da bashi a kanka. Wanda suke neman addu'ar biyan bashi, wannan masu haɗa a ciki. Bashi ɗin nasa ne ko bashi na bayinsa ne? Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukake shi, shi masani ne ga dukkan komai. Bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkan komai.
طيب.
Na tafi bi hada insha Allah. Allah ya sa albarkacin abin da muka samu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Ƴan uwanmu da suke buƙatar addu'a matsalolinsu daban-daban da mu da su, Allah ya biya mana. Wayanda ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Kasar mu ya Allah, Allah ka baiwa ƙasar mu lafiya. Ƴan uwanmu dage da addu'a ga ƙasar mu.
Yadda ake neman a kewaye mu da bala'i da fitintinu, ya Allah ka kewaye mu da rahamarka yadda jin kanka. Ya Allah, karka baiwa makiya nasara akan mu ya Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka ba mu lafiya. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم نسالك العفو والعافية والمعافاه الدائمة في الدين والدنيا والاخرة يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين. امين.